Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkamu da haka, barkamu da kasancewa da ku a cikin sabon shirin mai suna Dandalin Masoya daga nan online Binkula Radio, birnin Yola, jihar Adamawa, Najeriya. Sunana Kasim Buba Lawan ne zaka kasance da ku a cikin shirin tare da malaman zaure kamar haka.
Salman Yayaji Yusuf.
Sai kuma Sai kuma
Zainab Suleiman.
Fatima Muhammad Isa.
Ta hudun.
Lawizat Muhammad.
Ban ji ki ba.
Lawizat Muhammad.
Ba na jinki.
Lawizat Muhammad.
To a gaishe ki. To masu sauraron mu, da waɗanda za mu kasance a cikin wannan shiri, amma dai kafin mu sunduma cikin shirin sundum ga mabuɗin kunnuwa.
Kina da haske da ke nake ta alfahari, farin ciki na ne za na so na rayu da ke.
Kana da haske da kai nake ta alfahari, farin ciki na ne za na so na rayu da kai.
Da sallama na so za na so ku ban hanya, ina yi dacen matar da ke da alkunya, cikin kawaye sun baya ita tarbiyya, tana da kyawun fuska kamar balarabiya, da kwarjini ga tsafta gidansu ba wutsiya, mayar ta daɗi gashin tare gadon baya, da zaki ce na turo gidan kuna shirya, a ɗaura auren mu da ni da ke ki zo mu fage.
Aniyata da kudurta riƙe zance na, ka kula ne na kula ka mu riƙe juna. Mafarauta suka jurar zafin rana, sun yi mata tali, saurayi adali, baka kyashin wani ko cikin cokali, ka gujen zan wuce tafiyar ajali. Ku mata ku ce ku ƙara tambaya, ku ji wane ne hobi na kuma ina yake.
Kin zama gwanata cikin su mata, kin ba su rata ko da mafarauta.
To madalla, barkamu da dawowa. Salman.
Ranka ya daɗe.
Yau ta kai ta kai a fara.
To.
Kukan.
An zo wurin kenan.
Eh, a wato yau a cikin shirin zamu ce ko a cikin wannan sashi ta mu tattauna a yau, za mu ɗauko batu ne da yake yawaita ko yake yawo tsakanin masoya, amma an gagara samun wanne ne fi muhimmanci.
To.
Wato a taƙaice wai tsakanin tausayi kuri, wanne ne fi muhimmanci ko tasiri a zamantakewar soyayya?
Lallai yau an shigo da batu mai girma kenan. To, wato waɗannan abubuwa guda biyu dai duka suna da muhimmanci kuma suna da matuƙar tasiri a tsakanin masoya.
sosai
To, amma dole za a samu wanda ya fi wani.
Fifiko kenan.
Dole akwai fifiko. To, a nawa ɗan ƙaramin fahimtar dai, haƙurin nan shi ya fi fifiko.
Ba ka gani tausayi ita take kawo wannan haƙurin?
Babu, kasan tausayi da kake gani ya sha bamban zance. Wasu, kowa dai, kowane irin mutum da irin yadda za ka tausaya mishi.
Sosai.
So, kuma wani yana buƙatar a tausaya mishi mafi mai yawa, wani kuma ɗan daidai daidai.
Duk a soyayya.
Gwargwadon yadda ka tsinci kanka, gwargwadon yadda za a tausaya maka. So, amma kaga shi haƙuri fa matuƙar ana tare, to dole ne za a samu matsala ta yadda za a ce kayo, wane ka yi haƙuri ko wance ki haƙuri.
Wato idan na fahimce ka, akwai kalolin mutane wadda sun cancanci a tausaya musu.
Yawa, sosai.
Sannan kuma akwai kalolin mutane da ya kamata a ba su haƙuri.
Ko a yi hakuri da su ko? To ka fayyace mana su, duk da dai ka ɗauko bayani amma baka fayyace wa mai sauraro ko baka fayyace malaman zaure da za su fahimci
batun ka ba. Abin da nake nufi shine tausayawa yana nan mataki-mataki.
To, ɗauko mana ma ɗaya bayan ɗaya.
Shine na baka misali nake cewa kamar akwai wanda ya kamata a tausaya mishi sosai.
Yawwa.
Akwai kuma wanda gwargwadon halin da mutum yake ciki.
Kamar iri mutane
wane kenan? Ka fahimta? Yanzu misali a ce yarinyar nan da nake tare da ita ko ba ta da iyaye misali, ina ba da misali ne fa. To kaga tausaya mata da zan yi zai sha bamban da watakila wanda kai kake tare da ita, wanda watakila tana da iyaye a tare da ita. Misali na bayar.
Shi ne na ce misalin ka gama a kanka kai ɗin ma, ai ba sai ka kawo ni ba.
Sako ya isa.
A misali na bayar, yawwa. To kaga tausaya wanda zan mata zai sha bamban da tausaya mata
wadda za ka ɗayan. A'a, ɗayan naka tunda kana ba da misali a kan kanka karan kanka ne, to bai kamata ka shigo da wani ba kuma a wannan
fanni. So amma abun da nake so ka gane shine shi kuma haƙuri duka tsakaninka da ita da kuma tsakanina da ita duka za a samu matsala wanda dole sai an yi haƙuri da juna kafin nan. Saboda haka haƙuri dai shine ya fi muhimmanci ina ga da tasiri a tsakanin mai masoya zan ce gaba ɗaya a taƙaice.
Idan na fahimce ka kenan, duk masoyan da ba sa hakuri a tsakaninsu ba su amsa sunansu masoya ba, da sauran rina a kaba.
gaskiya Sosai ma kuwa.
Ko?
Don ka san ko harshe da haƙori suna samun saɓani.
Haka ne.
To amma me ya kamata? Haƙuri.
Haƙuri.
Shi zai daidaita ya sa kuma tafiyar ta ɗore. So kaga wannan shi ne dai a nawa fahimtar.
A gaishe ka. Aunty Zee.
Na'am, Kasim.
Ɗazu muka ɗauko batu, na ga kin so ki jefa kai a ciki kuma bai baki dama ba.
Bar shi, ya san faɗa ai. Ya mun daidai da abin da bakinsa. Da ya so jiya ya kare kanshi, amma da kanshi
To, bayan kuma yana
haka. Jiya kaga da aka tashi da hawaye ya tafi.
Eh, kwarai.
To, bari bar shi yau.
Sai ya haɗa gumi ko?
Sosai ma.
Ka san duk wanda ya ci ko da ya sha.
To, kenan ko?
Ai ba shi kaɗai ba da zuwa. Kuma ma Salman, ina miyan balle ma tuwo.
To.
To.
A gaishe ka daka. Aunty Zee.
Na'am, Kasim.
Na ga yau da duk dai Fatima yau ta shigo da, me ma zan ce? Da gammo ta shigo. Gammo ne. Domin ta shirya za ta aza wani a nan. Amma ban san waye daga ciki ba. Ga wannan abin. Amma dai ba damuwa. An fi ta.
Ana tafe ai. Mu je zuwa.
Aunty Zee. Tausayi da hakuri, wanda ya fi tasiri a tsakanin masoya idan aka ɗauko a mizanin soyayya?
To ni dai abu ɗaya ne. Gashi ma a fili, ba sai an zauna an ɓata lokaci ba. Tausayi shi yake kawo hakuri ai.
Yawwa.
In ba to ina ga zaman ba zai yi nisa ba. Saboda in kana tausayin mutum, to ya zama dole za ka haƙura da shi. Shi ne kawai.
To, duk da dai akwai wani sako da ta shigo a halin yanzu, Salman aka ce in tambaye ka, mintin zuciyarka wace ce ita?
To.
An zo gurin.
Zan amsa tambayar na an jima kaɗan.
Amma bayan to idan cajin sai sauka fa kafin nan ko datan sai
Za a ga wanda ya ji ya mishi.
Ka ji wannan fa magana ya ba da amsa da bakinsa. Akwai ɗaya a nan.
Yawwa.
10 su waje. Don haka kowace ta san matsayinta. Ta san ba shi kaɗai ba ne, kar ma a ce dama ana ce sharri muke masa, yanzu kan kansa kawai.
A'a, ka san tunda na ce zan amsa jima, to tabbas zan bayar insha Allah kafin dai mu karkare.
To, ma sauraro, bari mu dawo ko kuma je mu ɗan shakata mu dawo sai mu ɗaura ambaton namu. Muna so ki ɗauko mana batu.
Na.
Tsakanin ita tausayi da kuma hakuri, wanne ya fi tasiri ko muhimmanci a zamantakewar soyayya, duk da dai kina yi?
Na.
Eh, to ka san ko ba ma a zamantakewan soyayya ba, ana samun waɗannan abubuwa guda biyu. Amma idan aka zo ko kuma ɓangaren soyayya ɗin ko ma zamantakewa haka kawai na rayuwa, gaskiya haƙuri ya fi. Don sai ka yi haƙuri ka zauna da mutum ne za ka iya jin ma za ka ji tausayinsa ko ba za ka iya jin tausayinsa ba. To gaskiya haƙuri ya fi tasiri a wannan guri, ko kuma an fi yawaita yinsa a tsakanin mutane ko kuma masoya.
Ba kya la'akari tausayi ita take kawo nan haƙuri? Idan baka tausayin mutum ba zai
Ai idan ban yi haƙuri na zauna da mutum ba, to ba zan ji tausayinsa ba.
To.
Zaman ne zai sa ka zauna da shi ka ji tausayinsa, ka ji in za ka iya ji. To gaskiya haƙurin shi ne akan gaba.
To ba kya la'akari kuma kafin matakin soyayya dole akan duba wasu halayya, sai idan ta je daidai da abin da kake buƙata ko yake buƙata ko take buƙata, kafin a ɗaura mizanin soyayya kuma ta zo ta fara tafiya a kai. To kin ga ba haƙuri a wannan fanni ai kawai tausayin.
Ai akwai soyayyan da zaka ga abin da ka faɗa ɗin ba a samu, halayyan ɗin bai zo ɗaya ba, amma za a iya a yi haƙuri a zauna da juna.
Me yasa ba a taɓa cewa haƙuri ta kawo soyayya ba, amma an taɓa cewa tausayi ta kawo soyayya?
A'a, wallahi haƙuri ma yana kawo soyayya.
Ya taɓa faruwa da ke?
A'a, ni
ya taɓa faruwa da kusa da ke? Ina tafi.
Za ka fi iya yin haƙuri ka so mutum. Ana samu.
Zai iya, ba ni ba. Ni magana ne ba.
A'a fa shi ne ka ni na san ruwan, na san abin da aka tara maka jiya ba a yi maka uzuri ba. To da haka ni ba da kai nake yi ba.
To, A gaishe ki.
ita ma ta sani ai.
Muna batu.
To ai an wuce wurin yanzu.
An wuce wurin, baki da abin faɗi kaɗai.
Ai na gaya maka haƙurin shi.
Ni dai a sani na haƙuri ba ta kawo soyayya.
Ni kan na sani. A'a, haƙuri yana kawo soyayya.
Bai faru da ke ba. Bai faru na kusa da ke ba.
Ya faru da na kusa da ni.
Eh, ko da dai haƙuri ba ta kawo soyayya, tana tallafa wa soyayya. Yawa wurin ɗorewar shi. Eh?
Me ke kawo haƙuri? Ba tausayi ke kawo?
Ta.
A'a, ba tausayi ba, wato tausayi fa shi soyayya yake kawowa.
To kuma haƙuri.
Eh mana, gaskiya.
Yawa, duk lokacin da ka ji kana tausayin mutum, to alamun soyayya ne. Za tun daga tausayin har zai zama ka fara kana tausaya mishi har ka fara son shi. Haka rayuwa take.
Idan Salman, idan ka fahimci wani abu ɗaya jin gani da soyayya. Matakin farko, tausayi ita take kawo soyayya. A wannan matakin ba a samun haƙuri. Ka fahimta?
Haƙuri kam a kowane hali ana samu.
Ana samu. Haƙuri take kawo soyayya, ita kuma soyayya ne take kawo abin nan, tausayi take kawo soyayya. Ka fahimta? Soyayya kuma ita take kawo haƙuri. In ka fahimci lamarin. Dole sai an shiga cikin soyayya sundum kafin za a fara haƙuri da juna.
Nan ya karanta ba.
Eh, a da international love na karanta.
Kaga ba za a tsara kuɗi.
Da ko love zan iya karanta.
Louisa, ko ba ta jina ne?
Eh, tana nan dai ga.
Wai ta ce ai mintin zuciya ya ari bakinta ya ci mata albasa.
To, haka ne? Wani sako fa Salman, yau fa ina ga da kai ake a cikin shirin nan.
To kuma dai.
Wani ya sake turo da sako ya ce wai me yasa kake kwatance da mintin zuciyarka?
To.
Fa ba wani ba ne ya turo saƙon nan fa.
Da?
Ka faɗi wanda aka wanda suka turo, sai wani wani kake ta faɗa, ba wani wani ba ne ya turo saƙon nan.
Shi wanda ya tura dai bai so a ambata sunan shi ne.
An zo gurin. Gashi nan dai.
Eh.
Wato ka san a koda yaushe muna da masoya a wurare daban-daban.
To, shi yasa ba a samun kai kwatance da
Kusa nan ni kuma na fi so in yi kwatance ta yadda za a gane ina kwatance, ka malamin firamare. Yau wato muna yi wa ɗalibai ma kwatance ta yadda za a kusanto maganan da su. Ka gane, saboda saƙon ya isa kai tsaye.
Kwarai, haka ne, a gaishe ka.
Shi yasa kawai nake misalta.
Kai magana, ina jin ka.
Wato zan yi magana amma sai zuwa.
A'a, ai ba kai magana yanzu shi za ka yi magana kenan.
An jima kaɗan.
Yanzu muke so ka yi maganan ai.
A'a.
Yanzu akwai wasu uzuri ne, zan je in sha ruwa.
Shikenan, an baka damar ka sha ruwa ko? Tunda na ga tsoro ne ta mamaye zuciyarka a hali yanzu, duk da dai tana saurara ko? Barkamu da dawowa, da fatan wasu ba sa basaja a soyayyarsu. Mu kam dai mun fitar da kanmu.
Gaskiya. Mu kam Allah ya mana gyaɗar doguwa, ƙasa ‘ya'ya, sama ‘ya'ya, tsakiya ‘ya'ya.
To.
Ragen yawansu.
A tsabagen da yadda Allah ya cece mu ba ma basaja a soyayya.
Ka jira wasu masu gaskiya su fara magana mana.
Shikenan.
Irina.
A.
Wato Salman, baka WhatsApp.
To.
Da kana WhatsApp, da ka ga abin da ake.
A'a fa, Salman yana WhatsApp, bai da data.
A'a.
Ka gan shi shiru.
Don ko ba haka ba?
Ba don WhatsApp bani da cikakken lokaci ne, shi yasa.
Haka ne.
Amma ina leƙawa lokaci-lokaci haka dai sama-sama.
To, a gaishe su. To, Anti Zee. Wato batun da za mu kara tattaunawa a wannan sashi na Mu Tattauna a yau. Wai shin wasu muhimman ababe ake samu a soyayya? Abubuwa masu muhimmanci da ake samu a soyayya. Kin fahimci tambayan ko a kai ta kasuwa?
A'a, a ƙara faɗaɗa zancen.
Ka san ko a aji karatun karanta signboard muka yi.
Ɗaya kenan.
Wato abin da ake nufi a nan koko yadda tambayar ta zo, idan aka ce muhimman ababe ake samu a soyayya. Na farko akan iya samun farin ciki, wani yakan iya yin arziki, wani yakan iya samun wadatan zuci.
To ai za ka faɗi shi duka. Za mu faɗa.
Muhimmai na ce ai. Wannan misali na bayar da su. Amma ce ababen da na ba da uku, ɗaya ne kawai yana ɗaya daga cikin muhimman. Muna jin ki. Da dai wasu suka taɓa cewa soyayya tana talautarwa. Ko?
Suna nan, suna nan, ba su yi nisa ba.
Ba su yi nisa ba ko?
Wannan ka ai sai in ya haɗu da mai farar ƙafa ne ko mai baƙin ƙafa ake faɗa.
Muna jin ki.
To a soyayya dai ana samun farin ciki, ana samun kulawa, ana samun tausayi, ana samun uzuri, ana samun ribar shi kuma aure.
Ribar aure daga ƙarshe kenan.
Eh.
Wato idan ba a aure ba, ba a cimma nasara.
A shirme ma aka yi.
A gaishe ki.
Na amsa.
Fati?
Na'am.
Na dawo gare ki.
To ai ina gama faɗin komai.
A'a, ba ta gama faɗi ko ban gama faɗi ba.
To faɗa, ina jin ka.
Ina jin ki dai.
Eh to kamar yadda ta faɗa ne, maimaitawa zan yi.
To.
Ana samun tausayi, ana samun farin ciki, annashuwa, walwala da dai sauransu.
Da jin daɗi.
Da jin daɗi.
To ke wanne kika taɓa samu a soyayya wadda ba za ki taɓa mantawa da shi ba?
Duka tana samu.
Ni fa bai wai kar ka sa mun baki. Ba za ka hana ni yin abin da na yi niyan nan ba, sai an gabɗe daga ido na.
Muna jin ki.
Eh to a zahirin gaskiya, waɗannan abubuwa da na lissafa a baya na same su duka. Kuma alhamdulillahi yanzu ma na sake musu.
A baya kin same su. A tsakiya kenan.
A'a, wannan magana biyu ne yau, magana mai harshen damo ne.
Za mu tantance.
A'a fa.
Ce ba, ban ce komai ba fa.
Ni ma abin da nake so ka gane. Iya tambayan da ka mun na baka amsa.
To ai da cikin bayanan naki
kar allura ta tono garma.
Abin da za ta tona.
Zan yi
na yadda da kaina. Duk wanda kaga ya ce kar a tona kuma, to bai yadda da kanshi ba ne.
A to yanzu ai mu wuce A'a, ba wai ban, kowane abu ba ne ake so a tuna shi.
wannan. Ba ki yadda da kanki ba, kin yadda? A soyayya.
Eh, gaskiya.
To a tuno mana na abin nan ɗin.
Sai ran da aka ce tarihin soyayya na.
To an ba da daga yanzu.
Yanzu lokaci ba zai isa ba.
Lokaci zai isa.
A'a, wani lokaci ku ban dama.
Salman.
Na yi alƙawarin an ban dama.
Labari fa kashi uku ne.
Eh, sosai.
Akwai na farko, akwai na, to ma ba farkon shi a minti 5 ma a iya bannan.
Bata shirya ba.
Wato ka san ita Fati da kake gani? A saƙon da take so ta isar? Ka san ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka.
Yawwa.
Mu kam.
Nanatau.
Mu da ke mu fahimci inda ta dosa. Tana nufin a baya akwai soyayya da ta yi wanda ya fi na yanzu.
To.
Kuma can soyayyar dai ta fi tasiri. Ka gane? Amma yanzu kuma dai ana dai ɗan lallaɓawa ne.
Yaushe Salman ya samu ƙarin girma na fassara zuciyar?
Ai labarin fiska, labarin zuciya a tambayi Kuma ita Fati ba yau
fiska. Ina da magana. Kika ce wai yaushe ya samu fassara zuciya. A maganan Salman ma bai san me ya faɗa ba, ba magana shafi abin da ya faɗa ba, don ba haka na faɗa ba. To kuma sharri ka kwakula ka min, insha Allahu ka jira saƙonka da safe ko da daddare.
Kin fahimta? Aka ce idan akan yaro ba a mai magana, nuni ake mai ko? To da aka masa nunin sai ya isa inda ake bukatan ya isa
ko? Shine bayani na gaskiya. Allah ya sa dai na yanzu baya jin mu.
Baya.
Bai ji mu ba.
To Allah ya sa, ni ma da ina fatan hakan ne.
Gaskiya.
Bari dai mu je mu dawo sai kuma mu
ɗaura. To in ya ji mu sai me?
A'a, a iya samun akasi ai.
To wai ina ruwan na goye da gwalo?
Saboda akwai uzuri, in ya jin ba matsala.
Haka ne ko? To shikenan, wasu suka ce so ne da duk abin da ya faru.
So ne sanadi a zuciya na yi gamo, tunda na yi ƙudiri ba zan canza ba.
So ne sanadi a zuciya na yi gamo, tunda na yi ƙudiri ba zan canza ba.
Idan so da rabo ciki ana morewa, da ranar abu ta iso ake farawa. Idan da aminci a ci ba a rabewa, tunda na yarda da ke ba zan canza ba.
Kalar wanda na so kaɗai take burge ni, da shi zuciya ta aminta ta yi ta tunani. Idan so har ya yi so akan yi kamanni, da sauri na iso gare ka zo ka tare ni. Da shan so da yabo nake taho ka taya ni, alƙawari na riƙa ba zan karya ba.
So ne sanadi a zuciya na yi gamo,
tunda na yi ƙudiri ba zan canza ba.
Na yi gamo da arziki na damƙe, so ta zufar jiki kin wanke, ke kika bani magani.
To madalla, Lawiza, idan kika shirya ya kamata ki ɗauko mana mu ji su ra'ayin masu sauraron mu kenan me ce?
Mai wasiƙa na farko Sale Ahmad Modibbo daga jihar Taraba yake cewa haƙuri shine yake kawo tausayi, saboda in babu haƙuri babu tausayi. Fatan alkhairi a gare ku, ina sauraron ku daga nan jihar Jalingo.
To madalla, muna godiya.
Sai Rawa Bili Muhammad yake ce to.
Duk dai an isa inda ake so a isa.
Rawa Bili Yake ce haƙuri ya fi bada gudumawa 100 bisa 100. Sai akwai Maryam Kala Street ta ce tausayi ya fi gudumawa sosai a zamantakewan mu na yau da kullum.
To.
Sai akwai Lawan Inuwa Muhammad yake cewa haƙuri ya fi. Sai akwai Anas Muhammad yake cewa tausayi ya fi, saboda in babu tausayi ba zan yi haƙuri ba. Iyakacin sai an jima kusan da.
To, duk dai bari dai ni ɗin ma in ɗauko ta nan ɓangare na. Akwai Jibril Adam Isa, ya ce a gaskiya ni dai shi farin ita ba da tausayin ba, kaga idan baka haƙuri da mutum ba zai aje ka ji tausayin shi ba. To, akwai kuma Official Vendi daga Lagos. Ya ce a gaskiya ni dai tausayi ne, domin ita tausayi ita ce mafarin ita hakurin ma, domin idan baka tausayin mutum ba za ka ji kana za ka iya haƙuri da shi ba akan kowane batu, musamman ma wai a tafarkin soyayya. To ana maka fatan alheri. Sannan kuma akwai Abdulrahman A Abba Jimeta, ya ce a gaskiya ni nawa fahimta dai mafarin soyayya haƙuri ne.
Yadda kake haƙuri da mutum, a nan ne za ka fahimci wane ne mutum, har ka zo ka ji kana jin tausayin mutum. Don haka haƙuri ne shine up, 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 up. To muna maka fatan alheri. Sannan akwai Isaka Umar daga karamar hukumar Michika, ya ce masha Allah, a gaskiya ni dai tausayi shine a gaba, domin idan babu tausayi to babu haƙuri. To muna maka fatan alheri. Sannan kuma akwai Helen Cosmax, ta ce a gaskiya tausayi shine dai mafari, domin idan babu tausayi babu haƙuri a zamantakewan soyayya har ma ta kai ga aure. Sannan kuma akwai Bashir Lalas, ya ce a gaskiya ni dai nawa tausayi ne shine mafari akan haƙuri. Ina muku fatan alkhairi a cikin wannan shirin na ta Dandalin Masoya. To ma dai muna godiya. Sannan kuma akwai Fahad Abubakar Madagali, ya ce yana mana fatan alkhairi a cikin wannan shiri, shi ya ɗauka haƙuri daga baya ta iya zuwa. Sannan kuma akwai Aisha Usman daga Yola ta Kudu, ta ce tana mana fatan alheri a cikin wannan shiri. Sannan kuma akwai Umar Buba Lawan Tur, ya ce yana mana fatan alheri a cikin wannan shiri. Tausayi shine mafari, shine maginshikin komai a soyayya. Idan babu tausayi to babu ita soyayya ma karan kanta. Ta fatan alheri. Hakanan kuma akwai Husaini Huzi on top, ya ce gaskiya ni dai tausayi shine mafarin soyayya ta, domin wadda na fara soyayya da ita tausayi ta nuna min kafin nan muka fara soyayya. Da ta fara nuna min wasu halayyarta na wasu matan, sai na fara kuma haƙuri da ita, domin tausayin da nake mata yafi yawa akan hakurin da nake mata. Don haka tausayi shine mafari a soyayya. To da sakonka ne kuma muka zo ƙarshe, ko mu ce da ra'ayinka. Bari dai mu je mu dawo sai mu ɗaura akan wani batun namu.
Masoya gare ku na zo da adon gani, da salon kiɗa nake yi kuma kun gani. Mai sanya cimma taro ya bi sansani, sukuwar samaniya sai dai kurciya. Kyawun amarya a ganta da kwalliya, so ya fi so a kulla shi da marmari. Mai sanya cimma buri guji hanzari, a cikin kala ina so duba ya a ganta kullum a cikin ƙawa. Natsuwa a lamari ke hana mantuwa. Kyan saurayi sana'a kaga kwalliya, bani san budurwa in ba ta kwalliya. Ƙwazo ka sa bajinta kai na ɗaya, ƙauna tana cika inda gaskiya. Ni ma ina da buri guda ɗaya, mata kyau da kwalliya ita rigar aro. San ba na fariya ni da abin aro, wataran na kan tudu dole gangaro, wanda duk ya shi to ya sha ruwa.
To, madalla, barkanmu da dawowa. Duk da dai zan ce lokacin shigan ɗayan sashin mu yayi, wato duniyar soyayya, inda a yau kuma akwai wani ra'ayi ya fito daga mai mu a yau da kullum. Wato ta ce, me yasa a soyayya mafi akasarin lokuta akan samu wasu masoyan sukan ɓoye munanan laifukansu ga masoyansu? Ni dai ta kai ta kawo ina soyayya da wani saurayina har ta kai shekaru 5, har batu dai ta kai ga aure, ban san wasu halayyarsa ba, sai da aka zo matakin saura sati a ɗaura mana aure, sai na tafi bincike ta abokansa da kuma su 'yan uwarsa ba tare da an sani ba, sai na je na samu yana da wasu mugayen halayya da wasu ɗabi'u. To gashi dai a gidanmu irin iyayen nan ne waɗanda idan suka ce ɗaya to ɗayan ne har a can. To ni dai gaskiya yadda na ji ɗabi'unsu da kuma mugayen wasu halayyarsa, gaskiya na tsorata kuma na rikida. Ba dai kaina nake tunani ba, 'ya'yan da za mu haifa su ma za su iya tashi a cikin wannan irin ɗabi'un nashi. To ina son a bani shawara a cikin wannan zaure mai albarka, wato Dandalin Masoya a nan Binkola Online Radio. Ina alfahari da ku a ko da yaushe. Ina mafita akan wannan bayanin nawa? Kin ji ta?
Na ji ta. Amma da farko ita ma ta yi kuskure. Don In kafin kai soyayya da mutum, ko da a ce ya zo mata da ƙarya, in har tana da daman da za ta iya yin bincike lokacin da za ta shi nan, bincike ya kamata ta yi shi tun kafin ta sama masa fili a zuciyanta.
Amma ba kya la'akari mafi akasarin soyayya yanzu kawai za ki ga masu su wayi kan za su wayi gari kawai su tsinci kansu suna soyayya ne ba tare da sun binciki wannan ɗabi'u da halayyan nan ba.
Eh, ana yin hakan, amma idan ya kai ga zan aure ka, ka san akwai soyayya da ake yi wanda zan yi soyayya da kai don na aure ka, akwai wanda kuma zan yi soyayya da kai ne don kawai
A ci kuɗi a wuce.
Wai aka ce me?
Cinyewa res ko?
Cinyewa res.
Yadda kuka sa batun.
Ka gane. To idan dai har tun asali ka san mutum ya zo maka daga farko, yau a ce ya zo, gobe ya zo, daga kalaman ka san kawai wannan irin wanda kake so ka aura ne. To daga lokacin ya kamata ta fara bincike ta san shi waye ne kafin ta kai ga iyayenta. Sannan su iyaye ma ya kamata idan ta kawo, su ma akwai bincike da suke yi kafin su ba da amsa. Saboda yanzu an daina kawai daga ran da ka zo a ce eh, an baka ba.
Sosai.
Dole sai an yi bincike. So suna da laifi, amma tunda har hakan ya riga ya faru, wani lokacin mace takan iya gyara namiji.
To.
Eh.
Sai ka ce tsohuwar mota.
Eh, duk ana gyarawa yanzu. Wani zai auri mace tana shaye-shaye, kuma don tana son shi za ta iya ta bari. Ko baka fahimta ba?
Na fahimce ki.
So idan har tana son shi a ranta, ka san so shi daban ne, ba za a iya ce mutum ya haƙura ba fa. Don ka ce mutum ya haƙura, ganin ka ma yake baka da hankali. Shi zai nemi shawara a wurinka, amma ka furta masa kalman ya haƙura.
Kina batu ko ku bayani zan ce?
Wuyana ne ya shaƙi.
Shugaban ƙasa ne ya shigo zauren.
Mura ya kama ni.
To, ina jin ki.
To ka gane? Ya kamata a ce da Allah a mun uzuri.
An miki uzuri. Ko a je a dawo baki shirya ba.
A mun uzuri a ɗan je a dawo.
Alƙawarin so na ɗauka.
Na yarda da kai.
Zuciya ta yi na'am da batun ki, ta ce babu yake.
Alƙawarin so na ɗauka.
Na yarda da ke.
Zuciya ta yi na'am da batun ka, ta ce bani da kai.
So da salon soyayya ta ban musu launi ba. Tafiyar da na shirya zan yi ta ba zan fasa ba. Dan na ga rabo a gurin mai shi ba zai kubce ba. Ki riƙe mini alƙawari, in kika yi haka kin ci gari. Babban gida na zan sake ciki zan rayu da ke.
Alƙawarin so na ɗauka.
Zuciya ta yi na'am da batun ta ce babu yake.
Da aminci ai ƙauna ba za ta ki gurbi ba. Shi mai tafiya in ya sauka gari ni zan mai tarba. Launi da kalar soyayya ta bai.
To, a gaishe ki.
Ka gaya wa Salman ya daina dariya.
To. Salman, aka ce ka daina dariya.
Bakin da Allah ya tsaga.
Eh.
Ba fa cewa ne ka matsa ta can ba, cewa ne ka daina dariya.
A na matso ta kusa da abun magana ne.
To shikenan.
To ta yaya ma Salman ba zai yi dariya ba ne wai yanzun nan?
Ke kuma ya sa Ki Fati.
Bari in ɗaura.
Ɗora.
Muna magana.
Yawwa, shawaran da ni zan bata, don in har tana son shi, so da ake kira soyayya na asali ba na wasa ba, wanda in kana son mutum ko ya aka ce maka ba za ka iya haƙura ba.
Sosai.
So ni abin shawaran da zan bata, in dai har abin da yake bai wanda Yawwa, wanda har kuma har tana tunanin, ka san komai addu'a ya ba abin da baya wannan nashi.
Taka kara ya karye ba. Sosai sosai.
So ta sa addu'a, sannan kuma da soyayyan da yake mata, in har kuma shi ma yana son ta son asali, ba irin na sowa ne ba. Yawwa, to idan har yana asalin son ta, ina ga Dole ne zai ɗan haƙura da wasu abubuwa da yake yi sabida ita, in tana nuna masa hakan kenan fa. To a hankali kuma tana haɗa da addu'a, in Allah ya yi da rabon zai bari, to zai bari har su dawo normal. In kuma Allah ya yi dama, to sai a hankali. Kuma an ce ka san wani lokaci baka ga ko a ƙauye a ce yaro yana ƙiriniya ko yana ɗan wani, sai a ce a masa aure zai bari. Ka gane ai? To ina ga idan suka yi auren kila zai ɗan rage wasu abubuwa ne.
To madalla, muna godiya sosai. Duk da dai zan ce muna da baƙuwa a zauren yau. Fati, ko kin ɓuya ne?
Ta isa ta ɓuya?
A'a, na ga jiya kuka take yi tana roko akan kar a cire wani suna daga cikin sunayen da aka saba kiranta a duniya.
Waye kenan, wace Fatin?
A'a, ni kan nace Fati, kuma ban kara Muhammad ba, kuma ban kara Isa ba.
To mu je, kai ma za ka shiga layi kenan.
A'a.
Wasu fa sun haɗe taɓarya, an kasa zaune, an kasa tsaye.
Yawwa.
Ba dole ba, Mintin Zuciya na kusa da shi ido da ido. Yana kallon ta.
Muna ji. Fati, a taƙaice kin ji wannan bayanin ita wannan baiwar Allah. A naki fahimta, wani shawara za ki bata?
Eh to, magana na gaskiya dai shawara da zan bata, kaga ta ce fa yana da wasu halayen da ita tana sa ran ma ta fasa. To gaskiya ya kamata ta fasa.
To.
Kuma ta ce iyayenta wai in sun yi magana ɗaya ba sa sanjawa. Ba iyayen da za su haifi 'ya su je yau a yi aure a zo ana samun matsala, yau ta zo ta ce kaza, gobe kaza. Don haka idan ta ga musu suka fahimta suka yi bincike, ai in su ta faɗa ta fasa, dole ne za su tambaye ta dalili. To idan ta faɗi wannan dalilin kuma ba wai za su yanke hukunci ba ne, dole ne za su je su yi bincike su tabbatar da abin da take faɗa gaskiya ne.
Sosai.
To kaga ma ko ma a ce ma yanzu a ce ita yarinya tana so, idan fa iyaye sun tashi suka yi bincike suka samu akwai wani abu da wannan yake tattare da shi, to dolenta ne kawai ta rabu da shi. To ka gani, balle in ita zo ta zo da shi, idan dai har ta faɗi wannan, dole ne kawai auren nan ya fasu. Kuma ma wannan ɗabi'a, a ce ma iyayenta kaddara sun sa ta tayi dole, wannan mugayen ɗabi'an zai sa, ka san mutum yana abu mai kyau tsanan shi za ka yi. To wannan mugayen ɗabi'an shi zai sa ta tsane shi. Kaga in an yi auren nan gaskiya ba za a samu, ba za ta zauna ta yi masa biyayya ba, ta nuna masa kulawa, kai dai da wasu abubuwa da ake buƙata a gidan.
A cikin batunki za mu koma baya kaɗan. Idan akwai soyayya mafarin rana, ina ga mutum ko da me ma zan ce haukacewa yayi, za ki ce eh a aura miki
mahaukacin. Wai aka ce so hana ganin laifi.
Yawwa, ni dai na sa akwai wannan.
A'a fa, ba wani ai ba a ce ba in kana son abu, kana ganin abin da zai cutar da kai zaka aura ne? Ai ba zai wannan hauka a ce eh ya haukace. Ka ga man aka zo magana aure ma auren ba zai ba, amma dan kana tare da mutum a ce ka aure shi ya haukace, wannan zaka zan iya in zauna da shi sai inda ƙarfi na ya ƙare wurin nema masa lafiya. Amma fa wannan fa ba wai auren ba ne, wannan wani mugun ɗabi'a aka gane. Kaga wannan kan babu ma yadda za a yi a ce wai soyayya ya rufe mata ido, bai da wani halaye mai kyau ta je ta aure shi.
Dama idan suna son juna dukansu, ta iya cire shi daga wannan turba ta mai da shi turban asali.
Ba fa irin wannan abu ba ne fa mace take sanja namiji fa da shi ba fa.
To wani irin ababe? Ni dai ban sani ba.
A'a,
kin san baƙo ne a tafiyan.
Eh dole ai, saboda ana neman digiri.
To.
Duk da dai ban san wani irin hali ba ne. Akwai wasu halayen da in namiji yana yi wannan, idan aka yi aure mace takan sanja shi.
To ɗirgo mana biyu ko uku.
A'a, babu lokaci.
Babu lokaci.
Muna da baƙuwa. Babban baƙuwa. To bai kamata a yi, Salman ma yana da abun faɗa.
Haka ne.
Kuma ga, to ni dai zan faɗa, ka san baki na ya gani ba shiru. To masu sauraro za su ji muryan Mintin Zuciyan Salman.
A yau ba? A cikin shirin.
Ka bar ni in yi magana, ai na ce zan yi magana ko?
Salman.
Eh, wato ka san ita rayuwa, mu duk wanda ya ci tuwo da mu, a koda yaushe ina faɗa, miya ya sha. Yawwa, saboda wasu su ce a'a wance ita ce mintin zuciyar nan, waye waye waye. Kowa da irin nashi fahimtar. Sai na ce to yau kam ta ƙurungus.
To ai Salman ba ka yi jarumta ba. Jarumtan da zaka yi shine ka kira sunanta duniya su ji. Ai ɗazun ka gagara kiran sunanta.
Wato waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Saboda haka na ce ba zan ba da amsa ba ma sai an jima.
To shi
kenan. Yawwa, wannan shine ake kira ta ƙurungus.
Tatsuniya ta ƙare ko?
Yawwa, yau kam.
Yadda
Wallahi sai in mun ga dama tatsuniyan nan zai kare a yau.
A da Allah a ga dama tatsuniyan nan ya ci gaba da.
Kasim.
Na'am.
Jiya Salman ya koma da gumi. Ka fahimta?
Kwarai.
Bayan ya koma da gumi jiya bai samu zuwa zance ba.
Kwarai.
To yau shine yayi, ka fahimta?
Na fahimta.
To amma mu za mu rufa masa asiri.
Amma dai ina ga wanda ya koma da zufa a shi har bai samu damar zuwa zance, kuma a ce yau ita masoyiyar
ta zo ta ga zahiri.
Kai Salman fa, bari ka ji, ka san mata da dabara. Ni ina ganin ta zo ganin mintin zuciyanka na cikin shirin nan ne.
Ba damuwa. A Lawiza.
Yau dai masu sauraro.
Na ga kin yi baki da abun faɗi ne ko kuwa?
Ga mintin
Eh?
Mutum yana fama da gobara a zuciya.
So, ashe akwai gobarar zuciya. Ni ban sani ba. Lawiza, ina jinki.
Na'am.
Me za ki faɗa?
Ba abin da zan faɗa.
A'a, ya kamata ki ce wani abu dai a nan.
Ba abin da zan ce.
Ko yau ana abin nan tashin kiyama ne a zuciyoyi?
Ita ma daga baya gobe za a kawo ta shirin.
So shikenan, ba damuwa, bari dai mu je mu dawo sai mu faɗa kan bakuwar namu a yau a cikin shirin. Da farko dai da wa muke tare?
Kuna tare da Maryam?
Ba ma jinki da kyau.
Kuna
Ki maso da abin magan dab da bakinki, sai ki magana ma jiki, duniya kuma ta jiki.
Kuna tare da Maryam.
Ba na jinki fa har yanzu. Ina yake ne? Eh, duk da dai ga kira na shigo, bari mu ɗauki kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, da wa muke tare? To, ka san shi ɗin ne ya kira ruwa ne, shi yasa aka sa shi a gaba.
Yau kam takurin gutsai.
To, ka san duk mai kiwo ya kamata ya san abu kiwonsa ko duniya kuma ta san da shi.
Akwai wani abu kiwon da ɓoye shi ake yi fa.
Eh to, ka san duk wanda ya yarda da kanshi ko a banna aka ce ko? Eh? Ko a rijiya ma haske ne gare.
To shi kenan. A gaida masu mintin zuciya da mintin zuciya.
A'a, akwai kilishin zuciya, akwai mintin zuciya. A hali yanzu dai muna tare da mintin zuciya ne. Kilishin zuciya kai.
Mintin zuciya ba a cikin zauren kenan.
A to kusa haka da amma dai kaji daga bakin shi.
Oho.
Wato
Na gaida dukkanin malaman zauren gaba ɗaya.
To madalla, suna godiya sosai. To madalla, mun gode.
Muna godiya sosai. Mintin zuciya da kilishin zuciya ita kaɗai ce kuma yau gata.
To madalla. Muna magana, muna tare da wa kika ce?
Kuna tare da Maryam wanda aka fi sani da Bintin Zuciya.
So, lallai yau kin zo ki fatattaki masu fatattake ku ko? To me baki sha'awa kika kawo mana ziyara a cikin wannan zaure a yau, duk da dai kina sauraron mu a koda yaushe, shirin nan da ba ta wuce ki a yadda muke jin bayani, haka ne?
Haka ne, gaskiya shirin yana burge ni sosai kuma yana nishaɗantar da ni kuma yana faɗakarwa.
To wani ilimi kika samu a wannan shiri wadda kika samu haske ko kika samu karin fahimta akan wannan soyayyar ku?
Akwai wasu hirarrakin da kuke yi na marasa mai kyau da kuma mara kyau wanda kuke gabatar da shirin ɗin. To shirin gaskiya yana burge ni kuma yana faɗakar da ni.
Eh to muna son mu ji ilimi ɗaya daga cikin ilimummukan da kika samu a wannan shiri da ta kara miki fahimta akan soyayyar ku zance.
A gaskiya shirin ku na jiya.
To duk da dai to jiya da na sa an yi gobara ko?
Ta ɗauki uzuri, ta masa uzuri.
Ok, uzuri kenan. Kin masa uzuri.
Ta masa uzuri, shi yasa ma ta zo yau.
Shikenan.
Kuma na yi wa malaman zaure ma uzuri sosai.
Muna godiya.
Amma dai ya kamata a ja kunnen su daga yau.
To ba irin Salman ake yi wa uzuri ba, hangaya miki.
Irin zuwa kenan?
A'a, ni dai
Duk da dai kawo ma ba za ku bar shi ba ya huta.
Shawara fa na bata. Ai kai baka ga abin da muka gani ba ne jiyan ko?
To me na gani?
A'a, baka gani ba shi yasa.
Ni ban da kes ne.
Salman.
Na'am.
Sit.
Sit ko? Shikenan, yayi sit ɗin. Maryam. To, wani ɗan tsokaci zaki mana akan soyayyarku, wadda wasu masoya ma za su yi koyi da ku don su cimma buri akan soyayyarsu? Muna jinki. Ko sai an je an dawo kuma? Sai ki yi tunani ko? To madalla, bari mu raka ki da wannan kuma. To Maryam, muna jinki. Ba magana? A taƙaice, shawara za ki ba wa su masoya ko su yi koyi da ku a soyayyarku?
A taƙaice dai shawaran da zan ba wa masoya, su riƙe gaskiya da amana.
To, duk soyayya ba gaskiya da amana ba soyayya ba ce kenan.
Ba soyayya ba ce gaskiya.
A soyayyar kuma akwai 100% a cikin soyayyar ku ɗin ko?
Sosai.
To madalla, da fatan sun ji kuma za su yi koyi da ku. Haka ne?
Haka ne.
To muna godiya. Ai,
kama mun kan wani kar ya fashe.
Ba zai fashe ba, duk da dai ba mu da lokaci.
To,
kina da ɗan tambaya ɗaya ko biyu? Ba mu da lokaci.
Ina da tambaya wa Mintin Zuciya. Sake gaya mana abu guda biyu da shi Mintin Zuciya yake miki wanda yake burge ki.
A'a. Ina da magana.
Kar ka ba shi dama.
Salman, bar ta ba da amsa.
yauwa, A tukunna
zan yi tsokaci. Bar ta ba da amsa.
Ba shi aka tambaya.
Bar ta ba da amsa. Kati. Muna jinki.
Kamar ban ji tambayan ba.
Tambayanta a nan, wani abu ne da yake burge ki?
Guda biyu.
Guda biyu.
Abun da yake burge ni da shi, idan mun yi magana da shi, yana ƙoƙari, yana cika wannan
alƙawari kenan.
Alƙawarin da
Kamar yanzu idan kika ce anko.
Take yana shaf shaf kenan. Na biyu fa?
Abu na biyu kuma, a gaskiya duk abun da na ce mishi ba na so, yana ƙoƙarin ya ga ya guje wannan.
Kamar yadda jiya ya je yana ta roƙo a ƙofar gidanku. Ne?
To wani abu kuma yake miki wanda baya burge ki? Guda biyu.
A mata uzuri.
Wanda baya miki daɗi.
Ɗaya, ɗaya.
To ki faɗi guda ɗaya, miki uzuri. Shugaban zaure ya roƙa.
Wani lokacin ta dawo.
Gaskiya ina da ja.
Kai haƙuri.
Nan ba wai an zo a gurfanar da ita a kotu ba ne. Yauwa.
Soyayya, ai,
ai, babu, nan ziyara aka zo.
A bi mu bashi. Gobe a dawo da ƙarashin wannan hira zan ce, duk da babu da lokaci. A madadin
wannan tambaya ya zama out of content.
A madadin wanda ya sada ni da ku, wato shi Sadiq Khalid, sai ni da na gabatar da shirin, wato Kasim Buba Lawan, tare da abokan aiki haka da kuma ita bakuwar namu.
Salman Yayaji Yusuf.
Sai kuma
Fatima Muhammad Isa.
Sai kuma
Lawizat Muhammad.
Sai kuma, to, ba ta ji na ko?
Zainab Sulaiman.
To, madalla, ku tare mu a gobe sai ku ji ƙarashin hiranmu a cikin wannan shiri ta Dandalin Masoya. Ku ci gaba da sauraron Binkola Online Radio Yola a nan fadar jihar Adamawa, Najeriya.
Tana godiya.
Hamza.
Kasimu.
A takaicen takaitawa, wani shawara za ka ba su iyaye kuma da waɗanda suke zuwa neman aure da waɗanda ake zuwa neman aure a gare su a taƙaice?
To, ni shawarar da zan ba wa iyaye, da zaran yarinya tana karatu, in har sun ga ba wani matsala ba, kar su dakatar da ita, su bar ta ta ɗan kammala, in aure za a mata a yi, kar sai tana jin daɗin karatu Sai a tuge ta daga gurin.
Yawwa, a zo a kashe mata hanzari.
Kai namiji ko in har zaka auri 'yar jami'a, shawaran da zan bayar, ka tantance, ka yi verification, abun da Bature ke faɗa.
Yawwa.
Kar ka je ka ɗauko mai zuba maka gishiri a cikin shayi a matsayin wannan sabon salo ne wai kiran sallah da wusir.
Yawwa.
Ka san wasu matan karatu ya karatu za su ce ma shan gishiri a shayi wai yana zai magani.
Yawwa.
Amma in ka bincika kai tantance, za ka je ka ɗauko wanda za ta kula da kai da ma 'ya'yanka gabaki ɗaya.
Gaskiya sosai, haka ne. To, muna musu fatan alkhairi a duk inda suke a yanzu.
abun da zan ce a taƙaice
Ganin dai lokacin shigan ɗayan sashen namu ya yi, wato ra'ayi ɗaya da dai mun ɗan cinye wasu lokuta a cikin lokacin wannan shiri, amma dai ba zai hana mu tattauna a cikin wannan sashin ba ma. Wato Sadiq.
Alkasim.
Wato tambaya ne ta fito a nan, koko shawara za mu ba wa ɗaya daga cikin masu sauraronmu, domin mun ba su dama a kodayaushe suna ringa turo mana sakonninsu a wannan sashi ta ra'ayi ɗaya. Wato saƙon da ta shigo mana a yau dai, ya ce wato matarsa ce bata iya soyayya ba. To shin abun yana damun shi? Idan ya dawo gida haka ba irin sannu da zuwa mai gida, a karɓi leda, a kawo mai ruwa da kai dai yanayin yadda dai mata suke tarban mazajensu. Ya ce to shi baya samun wannan duka. To shin shine yana neman alfarma a bashi shawara a cikin wannan shiri kuma a wannan sashi ta ra'ayi ɗaya, inda muka ɗauko wannan ra'ayi kuma za mu tattauna a kanta kuma mu bashi shawara a cikin shirin, duk da dai lokaci tana hararar mu.
To a taƙaice kuma a gurguje dai, a nawa ɓangaren, shawaran da zan bashi, sai ya zauna na farko, zai kira ta ne su zauna kamar misali a teburin sulhu, ko ba haka ba? Idan suka zauna da ita, wance, zaman aure fa gashi, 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 gashi yanda ake wa mai gida, gashi yanda ake wa mai gida idan ya dawo. Ɗan tarairayan nan, ɗan abun nan ɗin nan.
Sosai.
Haka zaki dinga yi. In ya gaya mata sau ɗaya, sai ya ƙyale ta kamar na sati 2 ko 3. Kada ya sake mata magana, ya ga yanayin nata kamun ludayin.
Yawwa.
Ko ba haka ba? Idan har ba ta yi ba a wannan sati 2, sati 3, sai kuma ya ƙara shaida mata.
Yawwa.
Ko ba haka ba? Idan ta ɗauka, shikenan. Idan kuma ba ta ɗauka ba, kar ya gaji, ya ci gaba da ya gaya mata har sau uku. To idan hakan bai yiwu ba, to kuma akwai wani abun da akan samu matsala kamar ma'aurata, duk yanda za a yi, kai, muƙaddara ma ko gyaɗa ne na naira 20, in za ka dawo gidanka, ka ƙullo a leda, ka zo kawai ka ce, "To wance ga wannan, gobe ka kawo wancan." To ina tabbatar maka in dai ka gaya mata haka, mataki uku bai yi ba, ka tsirenka na naira 200 saboda ke kawai ina dawowa na yi tunani na ce bari in tsaya abun nan. To sai ta yi tsammani a ko ina kake a cikin ranka ne, kana tunaninta ne. Ba wani abun da za ta yi ta faranta maka in ba abubuwan da ka gaya mata za ta tuna, sai ga kuma ta ɗauka tana yi. Ba zan faɗi garin ba. Miji idan ya dawo daidai ya dawowa, za a karɓi abun hannunsa, takalmi, yana shiga ɗaki. Wallahi ɗaukan takalmin suke su kakkaɓe faf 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 hakan nan, sai su sa shi ta ɗan ji. Dama akwai ruwan zafi a fula. Ana ruwa a haɗa a ce to bismillah, ruwan wanka yana ciki.
Yawwa.
Kamun ka yi kiftawan ido ka fito ga abu ana ɗan zaune a gida mahuci. Ana yawwa, mai gida ya dawo. To bayan ka gama cin abinci kuma kai dai bari dai mu takaita a nan kaɗan. Wanda yake neman shawara, mun ba shi kaɗan. A masa yi ya bi matakan.
matakan, Idan bai samu wannan ba ya bi wannan, idan bai samu wannan ba ya bi wannan.
Madalla.
To madalla, da fatan dai yana tare da mu kuma muna masu fatan alkhairi. Kafin nan dai mu je to mutan Yola zan ce, amma dai ɗayan sunan dai bai karaso ba. Amma dai
bari sai a faɗa ba fa. A daina faɗan wannan suna.
Waɗannan inconclusive ne.
So, amma ni dai ba baki na aka fara ji ba.
A'a, sunan na ce ma inconclusive ne.
To madalla, masu sauraron mu, kar ku sha'afa dai kuna tare da Kola Online Radio Yola a nan fadar jihar Adamawa. Bari dai mu je mu ɗan hutun takaitaccen lokaci, sai kuma mu dawo mu ɗaura akan shirin namu.
Da fatan Zainab za ta zama maka mata, wato kalaman soyayya ma yana da tasiri a zamantakewan aure. To Hamza.
To ni zan ɗan ɗauka kan abun da abokin aiki Sadiq ya faɗa. Daga farko watakila baya irin sayo mata abun da za ta ɗan sa bakin salati. To kaga shi watakila daga kafin ma ya aure zan ce ma, za ka ga wani irin suna soyayya haka na suna irin honey, sweetheart, darling, my mangoro, my menene menene. To amma da zan yi aure za ka ga wannan irin soyayya in ya dawo tarairayan shi ba ta yin nan. To ya binciki kansa, ko zan ce ya bincike ta. Watakila akwai abun da take tunani daga gare shi baya yi.
Yawwa.
Watakila za ta tunani ko in zai dawo kullum zai irin sayo irin tsiren 5,000.
Sosai.
Juice na 2,000 ya kawo suna. Ka san wasu matan su da zarar ka dawo in dai ba su ga leda ba, har ga Allah ransu baya jin daɗi.
gaskiya
Wasu daga can ce kowa ba, wasu in dai ba su ga ka zo da leda irin baba ya kasa nan ba ke cewa. Amma ni ban ce baba ya kasa ba,
inda miji ne ya kasa.
To za ka ga fiskan su fiskan ya juya kalli
wani iri, yamma. 6 6, 7 7, 8 8.
To amma da zaran ka ga mace, wasu daga ciki sun ganka ka zo da leda, ko ba san me a ciki ba fa, za ga suna honey, sweetheart, darling, har da wani kashe murya. Kaga irin wannan abubuwan.
Gaskiya.
Zan iya ce ma bashi da a rayuwa, in dai mijinki ne, ko minya in ya dawo kina tarairayansa, gobe zai ji daɗi. Ko bai da shi zai ɗan ƙoƙarta, in ya samu zai kawo. Amma in ya dawo kullum dinkim rai a haɗe, gobe in ya samu zai ce zai je gurin mai shayi, fasa min kwai guda biyar.
Yawwa.
Soya kwai, soya Indomie, ai madara gwangwami biyu, ya sha, in ya ci yayi haniƙan sai ya koma. Ya san ya koma ba tarairayan shi zaki ba, ko an bata mai rai a gurin aiki, ba tarairayan shi zaki ba, daga dawowa kawai. Abun da zan ce, don Allah mata, ko mijinki baki ga ledan nan ba, ki haƙuri. Ki tarairaye shi. Kai ko namiji, kar ka ce in ka samu a waje za ka biya gurin baban na ka je ka ci tsire, ka je gurin mai shayi ka sha shayi da ƙoyi. Ka ɗan kumsa ko ɗan gyaɗa ɗin da wannan ya ce, ko ɗan rake. In kai za ka ci tsiren, ka siya musu ko ɗan spaghetti ne ka kai mata, ko Indomie ne. San mata da Indomie. Sosai. Ka siya ka kai musu.
To, madalla.
To, sai dai abu ɗaya da zan ɗan ƙara akan abin da Hamza ya ce a gurguje. Ka san wato irin wannan, kamar misali yanzu akwai kwanakin fa, ba zan faɗi wani kabila ba ne. Yana wucewa ne fa, sai kalli ita budurwar da zai aura bakin kasuwa, tana zaune tana shan rake. To sai abun ya ɓata mai rai. Da ya koma gida sai ya ɗauki kuɗi. Ka san me yayi? Mota ke dami guda ya ɗauko ya kai gidan su yarinyan.
To.
Eh, mota guda fa ya kawo ya sauke. Yace ta yi ta sha. Saboda su, shi yana ga wannan kasawa ne a ce matan da zai aura guda tana zaune a bakin kasuwa tana shan rake.
Gaskiya ya yi bajinta a nan. A gaishe shi, ya yi ƙoƙari.
Ka san shi rake Allah ya ba shi wani abu ne daban shi rake. Inda wani yana shan rake a cikin mota, ya sauka ya bar mota, yana tafiya da kafa ya bar motar shi a bakin Lallai na san rake yana aiki.
kasuwa. Yawwa. Eh, gaskiya rake na aiki. To, a musu fatan alheri dai a duk inda suke a halin yanzu. Bari dai mu je mu dawo mu ce sai kuma mu karkare shirin namu duk da dai mu a cikin shirin. Ya ce, salam shirin Baki Bidiri, gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen ku, da fatan za ku da kuma kayatar da mu da wasu wakoki daɗaɗa. To madalla, muna godiya sosai Usman Umar. Sai kuma akwai Adam Adam, ya ce na mana fatan alheri a cikin wannan shiri, da fatan za mu ci gaba da kayatar da su da wannan daɗaɗan wakoki da kuma maudu'an namu masu fasa kwakwalwa. To fa. Madalla, muna godiya sosai. Ina ga dai iyakacin sakon da zan iya ɗauka a nan, amma dai su yi hakuri, insha Allah gobe za a yi kokari a karanto musu nasu. Muna godiya sosai. To masu sauraron mu, kamar da muka shaida muku, a nan za mu karkare shirin namu. A madadin wanda ya sadar da ku, wato shi Injiniya Isa Ɗanlami, sai ni da na gabatar da shirin, wato abokan aiki na kamar
Hamza Nasidi.
Sakonka na karshe.
Ina wa masu sauraron mu fatan alheri.
To madalla, sai kuma.
Sai kuma ni Sadiq Abubakar Muhammad, ina miƙa gaisuwa ɗan uwan Wanda yana da zama a nan ne, bai da lafiya, kuma sai aka ɗauke shi aka kai shi Maiduguri. To mun samu labarin Allah ya masa rasuwa. Sunan shi Baba Kaka. Muna yi wa iyalansa ta Ubangiji Allah ya gafarta masa. Mu kuma tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani.
Amin, amin. To.